Mahimmancin masallaci da kuma irin gudunmuwar da masallaci ke bayarwa wajen gyara rayuwar mutum ɗaya ko al'umma. Wannan ita ce matashiyar huɗubar tamu ta yau: mahimmancin masallaci da kuma gudunmuwar masallaci wajen gyara rayuwar mutum ɗaya da kuma al'umma. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna tuba zuwa gare shi, muna roƙonsa ya tsere mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Amin. Wanda Allah ya shirye ba mai ɓatar da shi, kuma duk wanda ya ɓatar ba mai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi, bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ka tsira, Allah ka tsira, ka yi aminci, ka yi jin kai ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi ga alayensa da sahabbansa da masu biye masu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, tsira da aminci mai yawa. Ya ku mutane, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah iyakacin jin tsoro, kar ku yadda ku mutu sai face kuna musulmi. Allah ya sa haka. Ya ku musulmi, masallaci fa ɗaki ne daga cikin ɗakin Allah a doron ƙasa. An gina shi musamman don ibada da kuma kusantuwa zuwa ga Allah mabuwayi da ɗaukaka. Farkon aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yayin da ya isa garin Madinatul Munawwara shine gina masallaci. Maimakon gina gida, masallaci ya fara ginawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina masallatai guda biyu. Na farko masallacin Quba kafin a shiga garin Madina a da. Na biyu kuma masallacin Madinan, wadda shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai alfarma. Ya ku musulmi, lallai masallaci a cikin musulunci to ba wuri ne kurum don sallah ba, wuri ne don sallah, kuma wuri ne wadda musulmi yake tsare imaninsa. Don Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, ya ce duk wanda kaga yana raya masallaci to wannan mumini ne, domin ba mai raya masallaci sai muminai, sai kuma waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Suratu Tauba, sura ta 9, aya ta 18. Sannan kuma a nan ne musulmi yake tsare addininsa, ya tsare ibadarsa. A nan ne musulmi yake ƙarfafa imaninsa, ya kuma sami taimakekeniya tsakanin shi da 'yan uwansa musulmi, kuma su sami soyayyar juna, wannan ya so wannan, wannan ya so wannan. Ta yaya? Ta yadda suke gane sunayen juna da siffofin juna, kuma suke samun saduwa da juna da sanin halin da juna ke ciki. Har ma idan ɗaya daga cikinsu bai sami zuwa masallaci ba ko na 'yan kwanaki, sai ka ga musulmai sun je duba shi su ga lafiya, ta yiwu ciwo ne, kuma ta yiwu wata matsala ce ta same shi. In ba da zuwa masallaci ba za su gane haka ba. A masallaci ne al'umma take dunkulwa ta zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, saboda alaƙa ta zamantakewa, ta zaman tare da yake faruwa na zuwa masallacin. A nan ne ake yin muhimmin al'amari wadda yake ƙulla zumunta, zumunta ta sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙulla ‘yan uwantaka. Wannan babban abin mai ƙarfi shine ƙulla aure. A nan masallaci ake ƙulla aure. Mutanen da Allah ya sa aka ɗaura aurensa masallaci suna da yawa, musamman a wannan zamani da addini ya ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku sanar da al'amarin aure, kuma sannan ku sanya shi a masallatai. Sannan kuma ana iya buga yar duddufa haka, a buga dundufa irin gangan nan wadda yake babu wani sauti, Da wani mazamiri na rawa, a irin dai babba kamar irin na jauje, irin kiɗan sarakuna ɗin nan gwam gwam kawai, ba wani abu da za ka yi rawa a ciki. A masallaci shine makoman matalauta, talakawa. Za ga su suka fi cika masallaci, ko da yake alhamdulillahi yanzu da mawadatan da matalautan duk suna cika masallaci. Allah ya ƙara mana himma wajen zuwa masallaci. Kuma nan ne makoman miskinai. In kana son ka samu miskinai masu yawa, ka zo masallaci. Sannan wuri ne wadda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake jinya marasa lafiya, kamar asibiti. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masallaci wuri ne na hukunci, kamar kotu, wuri ne na tattauna siyasa, wuri ne na zartar da hukunci. Tarbiyyar da masallaci ke bayarwa suna da yawa. Na ɗaya, a nan ne musulmi yake koyon tarbiyya ta ilimi da ta addini da ta wayewa. Duk wani wayewa in daga masallaci yake, to shine sahihin wayewa. Duk wayewan da bai zo ta hanyar masallaci da Alkur'ani da hadithi ba, sunan shi ci baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su taɓa haɗuwa a ɗaki daga cikin ɗakin Allah ba, suna karanta littafin Allah, suna karantar da junansu shi, sai face wato rahamar Allah ta lulluɓe su, mala'iku sun kewaye su, kuma natsuwa, Allah ya saukar da natsuwa duk ta baibaye su, kuma Allah ya yabe su a gaban waɗanda suke gare shi, su ne mala'iku. Na biyu, a masallaci ne musulmi ke koyon tarbiyyar tsafta da tsarki, tsaftan wuri da tsaftan jiki da tsaftan tufafi da kuma tsarkakuwar harshensa, don a nan za a koya mashi ba zagi, ba cin mutunci da harshe. Sannan kuma ya koyi tsarkakuwan zuciya, kaga zuciya kyakkyawa saboda ta sami tarbiyyar masallaci, zuciyar da ba keta, ba hasada, ba mugunta, balle zalunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani ce: ya bani Adama, ku riƙi adanku yayin kowane zuwa masallaci ko wurin sujada, ku ci ku sha, amma kar ku yi almubazzaranci. Lalle Allah ba ya san mutane masu yin almubazzaranci. Na uku, a masallaci ne musulmi yake koyan girmama lokaci da kiyaye lokaci saboda mahimmancin lokaci. Don me? Don ita sallar ita kanta da ake yi a masallaci lokaci take da shi, ba a yi kafin lokacin, ba a jinkirtawa. Domin a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 103, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku tsaye da sallah, lallai sallah ta kasance akan muminai wajabtacciya ce kuma mai lokaci. Na huɗu, a masallaci ne ba musulmi ke koyan ɗabi'u da halaye na gari. A nan ne yake koyan ikhlasi, tsarkake zuciya da yin abu domin Allah. Nan ne zai koyi kare tambayi kowa in ya tashi roƙo sai Allah, kare kira kowa don neman agaji sai Allah. Allah maɗaukin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Jin, sura ta 72, aya ta 18, yana cewa lallai masallataya na Allah ne, kar a kira wani a haɗa shi da Allah. Na biyar, a masallaci ne musulmi ke koyan wato ainihin wata irin tarbiyya wadda kowane lokaci shi musulmin sai ya ji shi masallaci na ransa. Mitin, abinci da waɗansu harkoki ba sa hana shi ya tuna da lokacin sallah. Ba abin da zai shagaltar da shi, kasuwancin shi bai shagaltar da shi, ciniki, saye da sayarwarsa baya shagaltar da shi gabarin tuna Allah. Don me? Don yana tsoron Allah, kuma yana tsoron ranar lahira, kuma yana tsoron hisabi. Don haka yana bin hanyoyin da zai kauce ma wannan su rabu lafiya da Allah gobe kiyama. Allah ya sa mu je mu sadu da Allah lafiya. Na shida, a masallaci ne fa musulmi yake koyan wato tsari na bai ɗaya. Ku yi safu guda, komin yawanku, ƙarƙashin limami guda, mawadata da matalauta duk a safu guda, shugabanni da waɗanda ake shugabanta duk a safu guda, ba wanda ya fi wani a nan a wannan safin, dukkan suna kan safu guda yadda ka san kum na tsefe kai, daidai wa daida, a masallaci ne. To idan wato ainihin mutane suka ɗauki masallaci a matsayin shine wuri mafi mahimmanci a gare su, to sun ko sami alkhairi. Idan Allah yana nufin jama'a da alkhairi, sai ya mayar masu da masallaci ya zama shine mafi alkhairin wuri a wurinsu.
Da suke girmama shi saboda addininsu da duniyarsu da lahirarsu. Amma idan mutane nan suke yin shawarwari a cikinsa, su ƙuƙƙulla abubuwa na alkhairi, su kwance abubuwa na sharri duk a cikin masallaci. Al'amarinsu na duniya da na lahira duk sukan tattauna shi a masallaci. Sai dai kuma idan mutane ya zama sun mai da kai ga duniya kawai, sun manta da lahira, sun shagala sun rungumi duniya, to sai ga himmansu na farko ita ce duniyar, himmansu ta ƙarshe ita ce duniyar. Subhanallah. To a nan fa masallaci ba zai taɓa zama wajen alkhairi gare su ba. Sannan sai ka kawai an mai da masallacin kawai sallah ake yi kurum, da an gama sallah sai a kulle, shikenan amfanin wurin kawai a sallah. Ba a yin wani abu na darussa, na darussan addini ko da darussan abubuwan da zai amfani al'umma masu yawa, duk ba a yi. To duk wanda ya hana mutane ambatan Allah a cikin masallaci ya yi kuskure, kuma ba a zalimi kamansa. A cikin Alkur'ani mai girma, ka je ka duba, ka je ka karanta Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 114. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ya fi zalunci? Babu kamar wanda ya hana a ambaci sunan Allah a cikin masallaci. Wa ya fi wannan zalunci? Kuma ya yi ƙoƙari ya kai ya komo da lokacinsa da kuɗinsa da dama duk da yake da shi wajen rusa masallatai. To ba wanda ya kai wannan zalunci. Rusa masallaci shine a ƙi koyar da addinin Allah, kuma a ƙi koyar da abubuwa wadda za a fahimtar da mutane imani da dangantakansu da Allah, da yadda za su zauna da mutane wajen zamantakewa, da yadda ba za su cuci al'umma ba. To irin waɗannan ba za a bar su shiga masallaci ba sai suna masu tsoro. Sannan a nan duniya suna da wata irin taɓewa, gobe kiyama kuma suna da azaba mai girma. Allah ya tsare mu. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu raya masallatai, kar ka sanya mu cikin masu rusa masallatai. Ya yan uwa, ku ji tsoron Allah, ku raya masallatai fa, ku raya masallatai da sallah, ku raya masallatai da ambatan Allah. Wasu musulmi a yau, Allah ya tsare, sun fi mai da hankali wajen ƙawata masallatai kawai. A ƙawata masallatai, a sake mashi fenti, a sake mashi fasali, a sake mashi wannan, a sa wannan don ƙawatawa. Daidai ne wannan, amma ba shi ne abin da ya zama farko ba, don wannan bai daga cikin raya masallaci. Raya masallacin da ya fi wannan shine a raya masallacin da bautar Allah da imani, ya fi wannan. Amma shi ma wannan ana so a yi fentin masallaci, a gyara shi, a yi komai, wannan daidai ne. To amma raya wanda ya fi wannan shine a raya masallacin da koyar da mutane addini. To kuma sau da yawa za a ga ana mai da hankali wajen raya masallaci, amma kuma ba a raya masallata. To abin gaba ɗaya yake tafiya, a raya masallaci kuma a raya masallata. Idan ka raya masallaci ba ka raya masallata ba, to masallacin zai zama fanko don ba masu zuwa. Amma mutum ya zo yana da ƙarfinsa, yana jin nishaɗinsa, duk abin da zai sa mutum ya ji nishaɗi a masallaci a sa, saboda ya ji daɗin bauta ma Allah. Sannan kuma ya zama wajen ɗaya sai ga wanda ka fi shi, sai ga wanda ya fi ka, sai ga mabukaci, sai ga mara lafiya, sai ga lafiyayye, sai ga mai ƙiba, sai ga matalauci, sai ga mawadaci, sai ga mai sarauta, sai ga dai sunan, ga sunan daban-daban. Saboda haka da ka duba wani fuskar wani, ka san yana buƙatar a raya shi. Wani yana buƙatar a raya shi da shinkafa, to a raya shi da shinkafa. Wani yana buƙatar a raya shi da kuɗi don ya warware basussukan da ke kansa da lalurorin da ke kansa. Duk masallaci na koyar da wannan. Saboda haka a raya masallaci, a raya masallata. Da yawa ana mai da hankali wajen raya masallaci ne kurum, ana watsi da raya masallata. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu cikin masu raya masallaci da raya masallata. Wani lokacin ka dubi rigar liman sai ga ta jege, ta jege, ta jege, sai ya yi a hankali wajen wanki balle guga. Wani lokacin ga rigar liman da faci ba to ba ciki. To Allah ya Sai ga mutane na cin abubuwa masu gina jiki, amma shi kuma sun bar liman da sauran mamu suna cin abubuwa masu ramarwa. Kaga duka bai daga cikin raya masallata. A raya masallaci, a raya masallata. Allah ya sa mu cikin masu raya masallaci da raya masallata. Ya ku yan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah ya ku musulmi, ku raya masallatai ba da yin sallah da ambatan Allah. Yadda waɗansu suka mai da raya masallaci kuma a ƙawata shi da fenti da sauran abubuwa, bai tsaya a nan ba. A raya masallaci, a raya masallata da yin da da'a ga Allah, da bautar Allah, da neman ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani zamani na nan zuwa wa mutane. Idan wannan zamani ya zo, mutane za su rinka alfahari da masallaci da gyaggyara shi, amma ba sa raya shi sai kaɗan daga cikinsu. Allah ya sa mu daga cikin kaɗan ɗin. Haka ne, ba shakka. Sai ka zo masallaci, gashi an ƙawata shi da ado iri-iri, amma ba za ka sami sahu ba sai sahu ɗaya kawai ba mutane, ko sahu biyu kawai. To ina musulmin? Ina musulmin suke? Ai don kowa kai masallaci, wa zai cika? Ku. Wa zai raya? Ku. Ku raya masallaci, ku raya masallata. Me ya kawo haka? Yawan munafunci da yawan sharri a wasu wuraren duk ya koma cikin masallaci. A masallaci za a kulla sharri iri-iri, a yi munafunci iri-iri. A nan ne an mai da masallaci kawai wurin yabo, a yabi wancan, a yabi wancan azzalimi, a yabi wancan. To ba daidai ne ba. Gyara azzalimi ake yi, ba yaban shi ba. A gyara shi a masallaci. Duk ɗan majalisar da ya fito masallaci a gyare, to babu shakka zai gyara ƙasa. Duk wani ma'aikaci da ya sami tarbiyyarsa daga masallaci, in dai ba ya aji tarbiyyar ba, to duk ma'aikatan da ya je za su ji daɗin zama da shi. To ya ku ƴan uwa, kar a mai da masallaci wurin tsegumi ko wajen gulma ko wajen munafunci ko haɗa faɗa ko raba kawunan jama'a. Kar a haka, kar a haka. Ko wajen sanya ƙiyayya tsakanin mutane, kar a haka. Don Allah tabaraka ta'ala bai ji daɗin masu yin haka ba, kuma bai jin daɗin su. Ka je ka duba Alƙur'ani mai girma, ka je ka duba Alƙur'ani mai girma. Allah tabaraka ta'ala ya ce, wato a cikin Alƙur'ani mai girma, ka je ka duba Suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 107 zuwa 108. Allah tabaraka ta'ala ya ce waɗanda suka riƙi masallaci a matsayin wurin cutarwa da kafirci da kuma raba kawunan muminai da kuma shirya yaƙar Allah da manzansa a farko, kuma sannan suna rantsuwa akan cewa su wai ba niyyarsu ba kenan, a niyyarsu wai kyautatawa. To Allah yana shaidan abin da suke kudircewa kuma suka yi kukulle, duk yana shaida. Lallai su Allah ya tabbatar da cewa maƙaryata ne game da abin da suke faɗa. Manzon Allah an hana shi ya je ya sallah irin wannan masallatan har abada. To wannan shine a ƙarshen fasarar hutuba, kuma yanzu malam zai shigo insha Allah. Sunan wannan malami a Sheikh Hisham Hashim Shami, a Sheikh Shami shi ne bakon malamin namu, kuma shi ne zai ba mu juma'a a yau, kuma zai karanta khutba da Larabci kuma ya yi da Turanci. Wassalamu alaikum warahmatullahi